Allahumma salli ala nurin nuri wa jalibin nuri. Eh, Allah kai salati a bisa hasken haske, annabi Muhammadu kenan sallallahu alaihi wasallam, kuma mai janyo haske. Eh, duk wanda kaga ya samu haske, haske hissan wa ma'anan, to ya samu ne albarkan annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To wannan salati. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa da ku a shirye-shiryenmu na fa'idodin Annahjul Hamid. Yau muna tafe da muhimmin aiki. Eh, muhimmin aiki ƙwarai da gaske, wato aiki na ijaba. Ijaba, ka ce kun fayakun kenan. Wato ka motsa ayyukanka. Na yi aiki iri kaza, na yi aiki iri kaza, na yi aiki iri kaza, na yi aiki iri kaza. Kana so ka ga ijabansu, wato ka tashe su kenan su tashi. Kakan yi aiki ka ga shiru, to irin waɗannan ayyukan suna busawa, wato shauran ayyuka da kai suna busa musu rai, suna tasan su, suna jawo ijabansu. Sannan mutumin da yake kukan rashin ijaba, idan ya yi ayyuka yana kokawa cewar baya ganin ijaba, to shi ma zai yi wannan aiki in Allah Tabaraka wa ta'ala ya yarda zai ga ijaba, zai ga abin da zai faranta masa. Duk da yanzu na samu ƙarancin kokawa akan wannan matsaloli, sakamakon wayar da kai da muke ta yi, musamman ga 'yan makaranta, wayar da kai da ake ta yi yadda yanayin ijabar aiki take da yadda yanayin al'amura suke. To alhamdulillah, muna godiya Allah kan haka. Amma dai wannan muhimmin aiki ne ƙwarai da gaske kamar yadda na faɗa. Kun fayakun ne, eh, sosai da sosai. Ya ake yin aikin? Yadda ake yin aikin shine mutum zai zauna ya istighfari ƙafa 100. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah ƙafa 100. Sannan sai Allahumma salli ala nurin nuri wa jalibin nuri. Allahumma salli ala nurin nuri wa jalibin nuri. Allahumma salli ala nurin nuri wa jalibin nuri. Eh, Allah kai salati a bisa hasken haske, annabi Muhammadu kenan sallallahu alaihi wasallam, kuma mai janyo haske. Eh, duk wanda kaga ya samu haske, haske hissan wa ma'anan, to ya samu ne albarkan annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To wannan salati ne mai ƙarfin tasiri da gaske. Eh, in kana yin sa, to in kana yin sa zaka dinga shan mafarkai ƙwarai da gaske, mafarkai masu kyau, mafarkai masu ma'ana, zaka dinga samun labarai. To amma dai wannan dan ijaba ake yin sa, ka busa wa ayyuka rai. Allahumma salli ala nurin nuri wa jalibin nuri. Allahumma salli ala nurin nuri wa jalibin nuri. To bayan nan sai ka karanta asma'ullahi husna ƙafa 90, wato guda 99 ɗin nan, sai ka karanta su ƙafa uku. Wallahu alladhi la ilaha illa hu ar-rahmanu al-maliku al-quddus as-salamu al-mu'minu al-muhaiminu al-azizu al-jabbaru al-mutakabbiru al-khaliqu al-bari'u al-musawwiru, har dai izuwa ƙarshe. Ga su nan a rubuce, ga littafi nan wanda yake ƙunshe da su. To sai ka karanta su sau uku. Kun san su kaɗai tasrifatun da ake da asma'ullahi husna bayi da iyaka. Da Allah ya ce walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. To sai ka karanta su ƙafa uku. Bayan ka yi wancan salati 315, 315, sai ka karanta asma'ullahi husna gaba ɗaya ƙafa uku. To sai ka yi Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim ƙafa 100. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim ƙafa 100. To wannan haka aikin yake. Wannan za ka iya dinga yin sa ko a sati sau ɗaya. In kai sau ɗaya fa lillahi alhamdu yayi, kuma za dai ka iya maimaitawa. Allah ta'ala ya datar da mu. Assalam.